يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Jiya ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkan mu da azumi yau. Watan azumi bai gushe ba, yana yi mana madadin nafahat na Ubangiji maɗaukakin sarki. Muna samun albarka wannan wata. To Allah ya ƙara mana wannan albarka, Allah ya ba mu ikon yin azumi kamar yadda ya umarce mu da shi. Allah bai gushe ba yana bayyana mana irin ayoyinsa. Yana daga cikin ayoyin girmar Ubangiji kasancewar komai da komai yana tasbihi. Jiya mun yi bayani akan waɗannan abubuwa cewa Allah Ubangiji komai yana masa tasbihi, komai yana masa salati, haka muka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa yayin da Sayyidina Nuhu alaihi salam ya zo barin duniya, ya kira 'ya'yansa mutum biyu daga cikinsu, ya ce musu, ina umarninku da abu guda biyu, kuma ina muku hani daga abu guda biyu. Abin da ina hana muku shi shine shirka da kuma takabburanci. Wato kada ku yi shirka, kada kuma ku yi takabburanci. Wannan shine abun hani. Abun foro, abun umarni kuwa shine su ma abu biyu ne. Na ɗaya shine kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illallah ko kuma la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ɗin nan abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai kuma yana da nauyi a mizanin Ubangiji maɗaukakin sarki. Ya ce musu, da ce an tara sammai guda bakwai duka, an ƙara musu ƙasai guda bakwai duka, da abin da yake tsakani duk gaba ɗaya aka tara aka ajiye a sikeli a gefe guda, sai aka aza la ilaha illallah ita kaɗai a gefe guda, ai la ilaha illallah za ta rinjayi wa'annan abubuwa duka. Saboda haka ku riƙi wannan kalma, kada ku barta. Kuma wannan kalma mu musulmi mun san kimarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita abin da ya tattare, abin da yake tattare da ita. Yace menene ita kalmar la ilaha illallah? Yace la tatruku zamban wala yasbiquha amal. Inda ka faɗe ta, duk wani laifi da ka aikata ga baki ɗaya Allah Ubangiji ya share. Sa'an nan kuma wani aikin ibada ko aikin alheri ba zai riga ta zuwa wurin Ubangiji ba, domin ita tana dalala wadiha kuma sak ga Allah Maɗaukakin sarki, la ilaha illallah. Wannan shine abu na umarni, abu ɗaya na umarni ɗin nan. Abu na biyu, ku yi wa Allah tasbihi, ku ce subhanallahi wa bihamdihi, domin subhanallah wa bihamdihi shine salati na dukkan abubuwa, shine tasbihi na abubuwa da Allah Ubangiji ya faɗa cewa Wa in min shay'in, ba wani abu daga cikin halitta, komai girman shi, komai kankancin shi, rayayye ne ko matacce ne, mai motsi ne, mara motsi ne, duk gaba ɗaya yana wa Allah tasbihi. Wannan tasbihi shine subhanallah wa bihamdihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abu biyu ɗin nan su ne abun umarni, la ilaha illallah da kuma tasbihi. Abubuwa duka suna wa Allah tasbihi. Saboda haka ya ƙara da cewa wa bihi turzaqu jami'ul ashiya, kuma duk abubuwa masu rai arzikin da suka samu, abubuwa mara rai madadin da yake riƙe da su gaba, wato kawama da take riƙe da su duk gaba ɗaya daga wannan tasbihi ne. Wannan tasbihi abu ne wanda yake na da muhimmanci, kuma kowane abu yana da rai ko bashi da rai, mutum ne ba mutum ba, duka dai qad alima salatahu wa tasbiha, ya san irin sallan da yake wa Allah da tasbihin da yake wa Allah, wato ya san nau'i na ibadar da zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka takaita abu muka ce zatinka ai shi kanshi ambato ne, samuwarka zikiri ne, zatinka ambato ne. Da zarar ka ga kowace zarra fil wujud, ka san wannan zarra daga ina ta zo, me wa ya yi ta, kuma za ka san Allah ne ya halicce ta. Ta zama hanya zuwa gare shi ko bai zama ba? A kullu zarratin fil wujud hiya tariqun mukhtasarun ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowane irin abu da idonka yana gani, kunnenka yana ji, komai da komai hanya ce madaidaiciya izuwa sanin Allah, izuwa bautawa Allah, izuwa saduwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Sai dai ku da yake tasbihin nan na hali da harshen abubuwa ba irin naka ba ne. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake fi dhafadi' naqiquha zikrun, wato zikrun lillahi tabaraka wa ta'ala. Wata rana manzo Allah yana tafiya sai ya ga wasu mutane suna nan kan dawakansu da dabbobin suna hira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu, kai, wayannan dabbobi ku hausu lami lafiya, ku bar su kuma lami lafiya, kada ku maida su kujeru ku zauna a kansu kuna ta hirar ku, domin watakila wata dabba ta fi daraja a wurin Allah ga wanda ya hauta wata dabba. Sa'an nan kuma watakila ita dabba ta fi mai ita ambato ga Allah, ta fi yawan zikiri ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka bai kamata wato mutum ya yi gafala irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ka gani duk abin da mutum zai yi, abubuwan da kana gani ba sa magana, ba sa magana, ba sa motsi, ai mai umarni, mai lamarin ne bai ce musu ku yi motsi ko ku yi magana ba. Idan Allah ya yi ma wannan ginshiki ya yi magana, zai yi magana. In ya ce ginshikin nan ya bar inda yake je can, zai tafi. Kuma in ya ce ma wannan sakafi, wato wannan abin nan rufin, ya tsaya ba tare da an tare shi da wani abu, zai tsaya ko? Aha. Saboda haka komai wato yana ambaton Allah, komai yakan iya ba da shaida gobe a lahira game da abin da aka aikata inda yake. Wannan tunani shi yasa 'yan adam yanzu sun kai idan mutum ya aikata wani abu a wani wuri ya fita, to kafin dai wato wani lokaci kankani idan an zo an ɗau foton shi, za a ɗauki foton shi, kuma za a tabbatar cewa shi ya aikata abu kaza, domin foton shi zai nuna lokacin da yana aikata waɗannan abubuwa. 'Yan adam kenan, to balle Ubangiji maɗaukakin sarki.
إنه كان حليما غفورا.
Lalle Allah Ubangiji mai yawan, wato mai yawan haƙuri ga bayansa, ghafuran, mai yawan gafara gare su.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Wa idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta Qur'ani ya Muhammadu sallallahu alaika wa sallam, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bayna allazina la yu'minun Hijaban mastura. Idan ka fara karatun Qur'ani ya Muhammadu, sai mu sanya, wato yayin da ka fara karatu za mu sanya tsakaninka da waɗannan kafirai da waɗanda ba sa imani ɗinnan, kafirai kenan, hijabi a bar sitircewa. Za mu sanya hijabi tsakaninka da su. Na ɗaya, ba za su cuce ka ba. Waja'alna min bayni aydihim suddan min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wannan kenan na wajen tsaro. Waɗannan kafirai karka ji tsoron su, kai karatunka. Idan ka fara karatu, in game da cewa su cuce ka ne, za mu sanya tsakaninka da su shamaki, ba za su iya su cuce ka ba. Na biyu kuwa, dama su wato ba sa jin ma abin da kake karanta ɗin nan, ba za su fahimta ba, ba za su bi abin da ka gaya musu ba. Saboda haka mun sanya tsakanin su da abin da kake karantarwa hijaban mastura. Wa qalu
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Allah Ubangiji a nan yana cewa waja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya ababayen rufi a kan zukatansu har su kasa fahimtar abin da kake faɗa, ko kuma su kasa ma samun niyyar binsa. Waja'alna ala qulubihim akinna aghtiya تغطي قلوبهم عن فهم ما تقول وعن الإيمان بما تقول وعن تصديق ما تقول.
وفي
Wato za mu sanya hijabi tsakaninka gabarin fahimtar abin da kake faɗa da ganin kyakkyawan tafarkin nan da kake nunawa da kuma niyyar ma bin wannan abu da ka zo da shi wadda kana bayyana cikin Ƙur'ani, ba su da ita.
وفي
Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi ko wa fi adina waqrun wa min bainina Wa bainika hijab.
في آذاننا وبينك حجاب.
Haka suka ce fa'mal innana amilun. To su wa'annan ka gani su ne waɗanda karatun Alƙur'ani ba ta amfanar gare su. Idan sun ji ba su ji ba, in sun gani ba su gani ba, in sun fahimta ba su fahimta ba. Saboda haka su dai summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Saboda haka ba za su yi amfana ba.
وفي آذانهم وقرا.
Kuma mun sanya nauyi a cikin kunnuwarsu balle su ji shi. Mutum wanda ake ce yana da nauyin ji ai baya ji. Saboda haka su waɗannan game da Alkur'ani kam suna da nauyin ji, tunda Allah bai ba su basirar yarda a can cikin zuci ba. Saboda haka ba za su amfana da shi ba.
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Kuma yana daga cikin al'adun wayannan kafirai, baicin cewa idan sun ji annabi yana karatun Qur'an sai kar a ji shi ko aha la tastami'u li hadha alquran walghaw fihi ko
لعلكم
la'allakum taghlibun. Haka suna cewa idan sun ji shi yana karatu sai kai kar ku saurari wannan alqur'ani, kuma ku yi kuwa, ku yi wasu muryoyi saboda dai ku rinjaye shi. Alhali ku abun ba zai yiwu ba, wannan alqur'ani ba abin da zai rinjaye shi. An ce wata rana al-Aswad ibn Shariq da shi abin nan Abu Sufyan ibn Harb da kuma Abu Jahal Amr ibn Hisham sun annabi sallallahu alaihi wasallama duk dare yana karatun Ƙur'ani har gari ya waye, yana sallah. A cikin karatun nan kowane ɗaya a cikinsu sai ya tashi daga inda yake zo ya ɓuya a wani wuri kusa da gidan annabi ya saurari karatu. Sun zo a daren farko kowa ya zauna inda ya samu, sun saurari karatu. Da alfijir ya keto sun tashi sun koma. A hanya sai suka gamu, daga ina? A'a, daga ina? Wannan ce ai na je na saurari abin da mutumin nan yake faɗa. Wannan to ni ma ai hakan na tafi. A'a, wannan abu kar ku yi. Sun fa ga juna. Yanzu ƙananan mutanen ku mabiyanku idan sun gan ku sai su ce ashe ku kanku ma kuna son wannan abu, sai su zo su ma su shiga a ciki saboda kar wani ya dawo. Suka ce to washe gari ma da dare ya yi Abu Jahal shi ma ya zo, Abu Sufyan shi ma ya zo, shi ibn Shuraiq shi ma ya zo, suka je suka suna sauraro. Ata aka tashi koma aka sadu. Yaya abun? Ba jiya mun ce kar wani ya zo ba? A to kai ma ba ka zo ba. To shikenan aka mai da abun haka aka koma. Suka ce aka mata fa mu yi hankali, wannan abu idan ƙananan mu suka gan shi sai su ce abun gaskiya ne fa su zo su bi shi. Dare na uku sun zo sun saurara, da suka koma suka gamu a hanya suka ce to wannan abun muna gani da hankalinmu zai zo ya rinjaye mu, ya rinjaye mutanenmu, don Allah nan gaba kar wani ya zo, mu koma kowa ya zauna a gidansu. Shikenan suka koma suka je suka zauna a gida. Washe gari da suka koma gidajensu, da gari ya waye, shi Laswad sai tashi ya je wurin Abu Sufyan, yake Abu Sufyan, don Allah wannan abu da kaji wurin wannan mutum, me ra'ayinka game da shi? Yace gaskiya wallahi abin ya bani mamaki, wani abu yana faɗa hakika na sani kuma sarai na san shi gaskiya ne. Wasu abubuwa yana faɗa wallahi ban taɓa jin su ba, ban san su ba, amma yana faɗin wasu abubuwa ni ban sani ba, amma dai wani kam na sani. Ya ce to naji. Sai tashi a je wajen Abu Jahil. Abu Jahal ya same shi ya ce masa, ya Aba Hanzala, yanzu kaji abin da ake, kaji da abin da wannan mutum yana faɗa jiya, kwanan nan duk kana jinsa. Ya ce to me ra'ayinka kan wannan? Ya ce masa kai, in ga maka maganar wato a fili, kar yi kwana kwana da kai, in ga maka ainihin gaskiya. Mu da Banu Abdu Manaf, wato mu da dangin Annabi da gidansu, mun yi gasar samun shugabanci cikin jama'ar Laraba, cikin jama'a, cikin Laraba duk gaba ɗaya. Sun ciyar da abinci, mun ciyar. Sun hawar da mutane akan dabbobi, wato sun yi kyauta da dabbobi ga mutane, mutane sun hausu, mu ma mun yi. Ya ji ko? Sannan kuma bayan wannan sun bayar kyauta, sun yi kyauta ga mutane, mu ma mun yi kyauta. Muna cikin wannan kusan mu zama mu da su kunnen doki daidai wa daida. Sai gashi sun ce wai da wani ne, wani annabi ya fito da gare mu, wahayin sama yana zuwa gare shi. To don Allah yanzu mun bi su kan wannan, yaushe za mu zama daidai? Yake masa abin da ya hana mu kenan, ba wai wani abu daban ba. Abin da ya hana mu wannan batun karatu da kaji ka bari, wannan shine ainihin gaskiya. Ba za mu yi imani da shi ba, za mu bi shi ba, za mu yarda ba, balle mutanen shi su wuce gaban mu. To kaji fa, ma'ana dai su Abu Jahal sun san gaskiya amma ba sa so. Yawwa. Ai bismillah.
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahda, idan ka ambaci Allah Ubangijinka shi kadai, wato kana karatu, kana karatu, ana sauraron ka, duk lokacin da ka zo ka ce la ilaha illallahu, to a nan fa masifan za ta tashi, nan ne ba za a yarda ba. Duk lokacin da ka ambaci Ubangijinka a cikin karatunka na Ƙur'ani, wallau sai ka ga su ba da, wato su juya baya, wallau ala adbarihim nufura, sai ka gansu su juya baya, suna masu gudu su nisance ka, suna masu ƙin abin da kana faɗa. Wa iza zukira Allah wahdahu shma'azzat قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Haka lamarin yake. Wato idan an ambaci gumaka, idan an ambaci gumaka suna jin daɗi, in ambaci wani abu banda Allah, ko ma ana yabon mutane, ko ma annabi kansa a yabe shi ba su damu ba, a yabi sahabansa ba su, amma duk lokacin da aka je aka taɓo cewa Allah shine abun bautawa da gaskiya, gumaka dukansu ƙarya ne, to a nan fa Shine fitinan za ta tashi. Wa iza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, wato ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir. Wa idza zukira allazina min dunihi, idan an ɓaci wasu wani, idan an faɗi wani abu daban banda Allah, banda kaɗaita shi, banda tauhidi, aha, fa iza bihim, sai ka gansu suna farin ciki. Kuma yana daga cikin al'adarsu a wani wuri kuma, innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah, kaga sai su nuna girman kan faɗinta, ba sa so su faɗe ta.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى.
Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi.
إذ يستمعون.
Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayk. Mu mun fi kowa sanin abin da suke jinka da shi lokacin da sun taru suna jinka ɗin nan, abin da ya sa su su haɗu su taru su ji ka su saurari abin da kake faɗa ɗin nan mun sani. Ba abin da ya kawo su haka sai izgilanci da ba'a da kuma wasa da Alkur'ani da wasa da kai da kuma wasa da Ubangiji wanda ya halicce su.
إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Haka nan yayin da suna, wato lokacin da suna sauraren ka ɗin ma mun san dalilin da yasa suna sauraron ka lokacin da sun kaɗaita kuwa, abubuwan da suke faɗa duka muna ji. Cikin abin da suke faɗa shine cewa
إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Azzalumai daga cikinsu abin da suke faɗa lokacin da ana munajati, lokacin da aka keɓanta, lokacin da sun gamu a gaba gare ka suna sauraren karatun da kake yi ma abin da suke faɗa ko kuma niyyar da ta kawo su su saurari Alkur'ani ma mun santa. Lokacin da sun keɓe abin da suke faɗa, azzalumai cikinsu abin da suke faɗa shi ma mun sani. Me suke cewa? In tattabi'una illa rajulan mashura. Wanda kuke bi ba komai ba ne sai dai mutum ne sihirtacce shi annabi. Kaga an ce majnunun, an ce mahaukaci ne, an ce kahinun, an ce boka ne, an ce sha'irun, an ce mawaƙi ne, ko ba haka ba? To duk waɗannan kalmomi sun faɗa, an ce shi mahaukaci ne, an ce shi sihirtacce ne, an ce shi mawaƙi ne, an ce shi boka ne, duka ko ba komai ba. Shi annabi dai rasulullahi ne, kuma abin da yake karanta in huwa illa zikrun lil alamin, Qur'ani zance ne na Allah Ubangiji, ba abin da ya hada shi da wa'annan abubuwa duka. Allah ya barranta shi daga wa'annan tuhumomi da suka shirya ma kansu. Wa'annan tuhumomin da su suke faɗa su suka ɓad da su daga tafarki madaidaici.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Kaga yadda suka buga maka misalai, wani ya ce mahaukaci ne, wani ya ce ai mawaki ne, wani ce a'a boka ne, wani ce a'a an yi masa sihiri ne, bai san ma abin da yake faɗa ba. Duk dai wayannan abubuwa suke faɗin su, ko da gaske ko ba da gaske ba, fadallu, saboda haka sun ɓata, sun ɓata kuma sun ɓadda hanya. Fala yastati'una
سبيلا.
Ba za su samu ikon bin tafarki madaidaici ba, ko kuma daman bin tafarki madaidaici ba.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, kuma suka ce, a idza kunna izaman, shin idan mun mutu an binne mu ƙasa mun zama ƙasusuwa, rufatan, sannan kuma izaman wa rufatan, kuma kasance wato duwatsu ne dandakakku waɗanda sun narke cikin ƙasa su kansu sun zama turɓaya ko kuma sun zama ƙura, yaya?
إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Shin bayan mun zama ƙasa za a zo a sake halittar mu halitta sabuwa, mu tashi mu zama kamar zaman mu na duniya? Ya haka ɗin ya zai yiwu?
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Allah Ubangiji ya ce, to kul, ka ce musu, kunu hijaratan, ku kasance wajen wato ƙarfinku, bushewarku, rashin ranku kamar duwatsu ko kuma kamar ƙarafe.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Ko kuma wata halitta daban wadda tana da girma a cikin ranku, ku kasance ita kamar mutuwa kanta, ko ku ne mutuwa za ku dawo, balle wani abu daban, ko kuma sammai da ƙasa gabaki ɗaya, in shi su ne suna da girma a wurinku, to za ku dawo. A taƙaice dai, duk wanda girman shi ta kai sama ko kuma ƙarancin shi ta sama ƙwaya ɗaya, zarra ɗaya na ƙasa, to duka dai in Allah ya so za a dawo da shi a wancan ranar, a gaya musu.
فسيقولون من يعيدنا.
Su za su ce maka in ka gaya musu wannan, shin to wane ne zai dawo da mu?
قل الذي فطركم أول مرة.
Ai wanda zai dawo da ku shine wanda ya halicce ku karon farko, wanda da babu, yanzu dai gashi kuna da jiki ne, zai mutu a dawo da shi. To da lokacin da kuma gaba ɗaya babu, babu ɗin ma an halicce ku, to wanda ya halicce ku daga babu shi zai dawo da ku daga samuwar wadda kuke cikin ta ɗin nan, wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan ɗin ya fi sauƙi gare shi.
فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Fasayunghiduna ilayka ru'us, za su yi haka haka. Naqdu shine ka daga kai sama haka, ba kamar haka naƙi ba, a'a, su yi haka haka na mamaki da girmamawa ko kuma na ba'a da izgilanci. Kai, lalle wannan mutum yana faɗin abubuwa na mamaki. Aha, ana mamakinsa. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Za su kada kai su ce maka, to yaushe ne wannan zai faru? Yaushe ne kiyama za ta tashi?
قل عسى أن يكون قريبا.
Qul, ka ce musu, asa an yakuna qariban, yiwuwa ne abin kusa ne. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Kai ka ce ranar da za su ga kiyama kamar dai wato abu ne wanda yake na yamma ko kuma dai safiya kai. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Lamarin mu haka Allah Ubangiji yana faɗa, saboda haka babu mamaki.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Za a tada ku ranar da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana kiranku. Yauma
يدعوكم.
Ranar da zai kira ku, fatastajibuna, ranar da zai kira ku za ku amshi kiransa, bihamdihi, da umarninsa.
وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Kuma a ran nan za ku yi wato zaton cewa zaman ku duk gaba ɗaya a lokaci ne kankani. Wane ne zai tuna mana can fi suratul muminun? Kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Wani wuri illa labistum illa ashara ko? A suratu Taha.
إن لبثتم إلا عشرة.
Yatakhaf, aha.
أمثلهم طريقة إن لبثتم.
Illa ashara, in labistum illa yawma. To kaga wani ya ce ai kwana 10 aka yi, wani ce a'a ai yini guda ne aka yi. Alhali kuwa zaman da suka yi a kabari komai daɗewanta, in an gwada da zaman su nan gaba wadda za ta faru, ai bai wuce kwana 10 ɗin ko kuma kwana, wato ko kwana ɗaya ɗin ba, inda an gwada da zaman su na lahira na dindindin ɗin nan. Aka ce a nan Ibnu Jarir Tabari ya kawo wata kissa na hadisin nan na Bukhari da Muslim. Allah Ubangiji sai ya dawo da mutuwa, ya zo da mutuwa a tsaida shi tsakanin aljanna da wuta. Mazauna cikin wuta suna gani ga rago, an zo da mutuwa a siffar rago. Mazauna aljanna suna kallon rago, ga rago yana nan yana tsaye. Sai a ce, kun san wannan?
Su ce mun sani ya Ubangiji, mutuwa ne. Duk an ba su wannan ilimi na abun nan na darura. Kowa an ba shi ilman daruriyan, ya shaida da shi wannan ragon shine mutuwa. Ma'abota aljanna su ce wannan rago shine mutuwa. Na wuta su ce eh, wannan rago shine mutuwa. Sai a yanka shi. Idan an yanke ko kuma an yanke shi, a nan me zai faru? A ce ya ahlan nar khuludun bila maut, ko kuma khuludun fala mauta ba'dahu. Mutanen aljanna ma khuludun bila maut ko khuludun fala mauta ba'dahu. To a lokacin wannan faɗin wannan abu, hakika ga mazauna cikin aljanna ba abin da ya fi shi daɗi. An tabbatar musu sun dawwama kenan cikin wannan ni'imar da suke cikinta. Wannan kalma ko wannan labari ba abin da ya fi shi muni da rashin daɗi ga kafirai waɗanda suke cikin wuta, domin ya tabbatar musu shi ke dan ba za su huta ba daga azabar da suke ciki. Ko da akwai mutuwa ma, watakila su mutu su huta, amma babu mutuwa, shi kenan mutuwan ma ya mutu. Yawa.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Anan Allah Ubangiji yana so ya koya mana yadda muke mu'amala da juna. Wa qul ya Muhammad li ibadi, ga bayina wa'anda sun yi imani da ni kuma sun bi umarnina, yaqulu, su faɗi ga mutane, allati hiya ahsan, kalma mafi kyau, su yi wa mutane mu'amala wadda ta fi kyau, wato su riƙi mutane da lumana, kada su nuna wa mutane mummunan hali. Kowa ya zauna da tare da ɗan uwansa zaman kirki, zaman alfarma da soyayya.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Ni na san shaidan yakan jefa fitina a zukatansu har ya haddasa fitina a tsakaninsu. Saboda haka wato a gaya musu tun farko su yi hattara da shaidan, su nisance shi. In wani abu ya shiga ranka game da ɗan uwanka mumini, to kar ka yarda ka yi aiki da wannan, ka nemi gafara a wurin Allah, ka roƙe shi ya tsarkake zuciyarka, ya kankare wannan abu daga gare shi, daga zuciyarka.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Saboda hakika shi shaidan maƙiyi ne, abokin gaba ne ga mutum, wato ga ɗan adam. Saboda haka musamman ma musulmi, tunda shi kafiri ko da shike shaidan makiyinsa ne, shi bai san cewa shaidan makiyinsa ba, saboda haka ya gaskata shi ya bi shi. Amma mumini hakika shaidan makiyin shi ne, abokin gaban shi ne. Saboda haka ya nisanci duk wani abu da ya zo gare ka ta hanyar shaidan. Saboda kun gani, shi addinin musulunci addini ne wanda ya wato ya mallaki jiki da zahiri da batini, jiki da zuciya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, wallazi nafsi biyadihi la yuslimu abdun hatta yuslima qalbuhu, ولا يؤمن عبد حتى يأمن جاره بوائقه. Ya, wato bawa'iqa zulmuhu wa ghushmuhu. Wato mutum baya musulunta sai dai idan zuciya ta musulunta. Sa'an nan kuma imani na mutum baya inganta sai dai idan makwabtanka sun kuɓuta daga sharrinka, daga zaluncinka da cutarka, ga baki ɗaya sun kuɓuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi ya ba da labarin musulunci wato nagari, me ya ce? Ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine mutumin da musulmi yan uwansa sun kubuce ma sharrin hannayen shi da kuma harshen shi. Da hannun shi ba zai aikata wani abu wanda yake da kwai cuta a cikinsa ga ɗan uwansa musulmi ba. Harshen shi baya faɗin mummunan magana, baƙar magana, giba, annamimanci, ƙarya, zamba, fitina, duk wa'annan zai nisance su, ba zai zo kusa da su ba.
Ta haka musulmi zai zama musulmi. Da yawa cikinmu muna gani tunda muna sallah, muna azumi, muna kaza, ba wani abu. Da kwai wani abu. Dole mutum ya kyautata halayen shi na baɗini. Sai ka kyautata su, komai naka zai yi kyau. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fili ya gaya mana cewa, wato, ala la tadkhulul janna hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu, ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum, ufshu salama bainakum. Ku yaɗa sallama a tsakaninku. Kamar yadda wato a nan manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba, kowa da kowa ba shiga aljanna sai in yayi imani. Mun sani dai aljanna haramun ne ga kafirai, wanda yake bai yi imani ba ba shiga aljanna. To ku kanku ba za Musulmi mumini ya zama mutumin kirki, kamar yadda yake shi ana kwatanta shi da itaciyar dabino. Itaciyar dabino komai nata yana da amfani, ‘ya'yanta suna da amfani, kabanta yana da amfani, ɓawonta yana da amfani, zuciyarta yana da amfani, komai nata ma yana da amfani, ko ba haka ba? Ginshikinta haka, zatinta yana da amfani. Haka mumini komai nasa yana da amfani. Kuma Allah Ubangiji ya gina mumini sabon gini, ya halicce shi sabon halitta, inda yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kowane mutum ana haifansa a bisa fitra na Ubangiji. Fitrat Allah, sibghat Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Wato kowa ana halicce shi, ana halittansa bisa tsarin da Allah ya zaɓan masa, zaɓin da Allah ya zaɓan ma bayinsa yardaddu. Sai dai bi'a, environment, takan iya canza mutum, iyayensa sukan canza shi, ko ba haka ba? Fa abawahu yuhawidanihi, su maida shi ba yahude, iyaye su maida shi ba yahude in sun kasance Yahudawa ne, au yunassiranihi, su maida shi nasara in su kasance nasara ne, au yumajjisanihi, ko kuma su maida shi ba majuse mai bauta wuta in sun kasance haka. To saboda haka ka gani musulunci yana so mutum ya zama musulmi zahiran wa batinan cikin duk harkokin da yake yi, ya zama wato lami lafiyansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aza mana waɗannan ka'ido a rayuwa. Yana ce mana yana daga cikin haƙƙin musulmi kan ɗan uwansa musulmi, idan ya mutu ya bi jana'izarsa, in ya yi rashin lafiya ya ziyarce shi, in kuma ya kira shi cin abinci a gidansa ya yi ƙoƙari ya halarta, ko ma ba zai ci ba ya halarta, ko ba haka ba? Haka nan ya ce kuma idan an zalunce shi ya taimake shi har ya samu haƙƙin shi, wato nusratul mazlum yana daga cikin haƙƙi na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Haka nan kuma yana daga cikin wayannan abubuwa da suka aka Allah ya aza su a kanmu shine a kabin nan idan musulmi ya wato tashmitul atis, in yayi watisa a ce ka yi masa mai Hausa suke cewa atishawa. In yayi atishawa to a nan sai ka ce masa eh, yarhamukallah, ka nemo ka yi mishi addu'a Allah ya rahamce shi, shi kuma yi maka addu'a maimako Allah ya gafarta maka. Zuwa dai ƙarshe kuma in ka gan shi ka gaishe shi, wato da zarar ya yi maka gaisuwa kuma ka mayar masa wannan gaisuwa. To abubuwa da suna da yawa waɗannan daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake musulmi ya kula da su ga ɗan uwansa musulmi. Haka nan in kana kan doki ko mota, kai ne za ka gaida wanda yake tafiya da ƙafa. In kuma kana tafiya ƙasa, Wanda yake zaune kai za ka gaishe shi. In kuna tafiya kuna da yawa, waɗannan kuma kaɗan, to kaɗan ɗin su za su gaida masu yawa. Wayannan abubuwa duk manzo Allah ya tsara su saboda ka gani mai dokin nan yana zuwa, yannan yana tafiya, wa ya sanar da shi? Watakila ma da dokin sai afka mishi ya cuce shi, ya ce masa tun farko assalamu alaikum, ya kwantar mishi da hankalin shi. Haka mai tafiya ga mazauni shi ma ya ce masa wato assalamu alaikum, kana cikin aminci da gare ni, ba abin da zai shafe ka da gare ni sai alheri. Haka nan jama'a da yawa kuma da kaɗan suna tafiya, to da yake in jama'a da yawa ne sun yi mutum sallama, abin a zahiri ba zai yi kyau ba. Watakila kaɗan ɗin su ya fi dacewa a bisa ladabi su gaida waɗanda sun fi su yawa. Wayannan laduba a cikin musulunci suna da muhimmanci, amma mu musulmi yawanci muna kula da kaɗan daga cikinsu, wasu ba za mu kula da su ba. To Allah ya taimake mu gara mu kula da su. Bismillah.
ربكم أعلم بكم.
Ubangijinku ya fi ku saninku, shi ya san ku, ya san abin da yake cikin zukatanku.
إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم.
In ya so ya yi muku jinƙai ya rahamce ku, in kuma bai so ba sai ya azabta ku, ya gwada muku ikonsa.
وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Kuma kai dai mun aiko ka zuwa gare su muballighi ne, mai tabligi, amma ba mu aiko ka kansu ka zama kai ne wakili gare su mai tilastawa ba. A'a, lasta alaihim bi musaitir, kai baka da iko a kansu, naka da shine ka kira su zuwa Allah. In sun amshi wannan kira to alhamdulillah.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Ubangijinka shine ilimin shi kewaye, wato shine masanin duk abin da ya kasance a cikin sama da ƙasa.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Hakika mun fifita wasu annabawa bisa wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ko ba haka ba? Aha, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, zuwa da ƙarshe.
وآتينا داود زبورا.
Wasu ga abin da aka ba su, wani ya samu zanta da Allah, shi ne Sayyidina Musa alaihi salam. Wasu kuma Allah ya ɗaukaka su har suka kasance sama da dukkan halitta, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma aka bashi ayar abota da mala'ika Jibrilu ruhul qudusi tun yana ƙarami har ya yi girma, duk yana tare da shi, yana koya masa hukunce-hukunce na addini da kuma laduba na zaman duniya, shine Sayyidina Isa alaihi salam. Wa ataina Dawuda zabura, Dawudu kuma muka bashi littafin nan na zabur, wato mazamir.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Qul, ka ce musu, id'u allazina za'amtum min duni, ku kira waɗanda kun, wato waɗanda kun ce kun kirkira su kuma kun yi da'awar cewa iyayen gijinku ne, kuna musu bauta, to ud'uhum, ku kira su. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba za su iya su yaye su kwaranye daga gare ku, wato cuta, ba za su iya su kawar da cuta daga gare ku ba, wala tahwila, ba za su iya masu ƙauratar da ita daga gare ku zuwa wani wuri ba. Ku ba za su yaye muku ba, ba za su iya ma su ɗau wannan cuta su azama wani ko kuma samu kanku ba. A'a, mai yin haka shine Allah Ubangiji mahaliccinku da kuma mahaliccin waɗanda kuke musu bauta.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. Waɗancan gumaka ko kuma waɗannan Manya-manyan mutane masu daraja a wurin Allah waɗanda wasu kangararru sun yi musu ibada ɗin nan. Ula'ika allazina yad'un, waɗannan da ake musu bauta ta wajen wato bauta gumaka, ko kuma waɗanda suna da daraja kamar sayyidina Isa alaihi salam ga waɗanda suka bauta mishi da dai sauransu, kamar su Ya'uq wa Yaghus wa Nasr wa Wud wa Suwa, waɗanda sunaye ne na mutane salihai, amma da suka mutu mabiyansu sun maida su gumaka suna musu bauta. Ubangiji nan yana ce wayannan da suke kiransu yabtaguna ila rabbihim humul wasila, su kansu ma suna neman kusanci ga Allah ubangijinsu, suna neman wato wasilar kawo su kusa ga Allah, ko kuma waɗanda suna bauta ma wa'annan abubuwa na neman cewa wa'annan abubuwa su kai su kusa ga Allah, kamar inda suka faɗa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. In haka ne ma, aha, suna dukansu suna neman su samu kusanci ga Allah, ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Kowannensu yana bauta wa Allah, yana son ya zama shine mafi kusanci, yani ya zama mafi kusanci, mafi kusa ga Allah, yana wato fatan ya samu rahamarsa, yana mai tsoron azabarsa. Ma'ana dai su wayannan mutane jahilai suna bauta ma wasu gumaka, ko kuma suna bauta wasu mutane ma'abota alheri. To wayanda ake musu bauta din ma kowannensu suna ƙoƙari su samu kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna roƙonsa ya ba su rahmarsa, ya kuɓutar da su daga azabarsa. Lalle inna.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Inna.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Lalle haƙiƙa azabar Ubangijinka abu ne abun tsoro ne. Lalle haƙiƙa azabar da Allah ya tanadar ma waɗanda suke bijire mishi suna yin shirka da shi, wannan azaba abun tsoro ne, kowa ma ya ji tsoronsa. Allah ya kiyaye mu. To Allah ya tabbatar mana da alheri.